Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aiwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdul Mu'min Muhammad. Aiwa, kamar yadda muka saba, muka ɗaukan darasi a ɓangaren hukunce-hukuncen azumi. Yau dai ku Allah subhanahu wa ta'ala, wannan bidiyon namu mai mahimmanci ne, domin a wannan bidiyo ne za mu yi bayanin akan arkanu siyam. Ma'ana rukunnan azumi. Ma'ana azumi na da wasu rukunai, ko mu ce pilier, wasu gimshiki wanda dole sai in sun samu tabbatuwa ne azumi ya samu tabbaci. Idan aka samu matsala kuwa a ɗaya daga cikin wannan rukunan, azumi ma ya samu matsala. A takaicen takaicewa babu shi. Da haka wannan rukunai ne wanda ya kamata ka tsaya kai saurare su da idan basira, wanda kuma wajibi ne in kana so azumin ka ya karɓu, wajibi ne akan dukkanin musulmi ya san wannan rukunan. Ƴan uwa, azumi na da rukunai guda uku wanda malamai suka tabbatar da su insha Allah. Rukuni na farko daga cikin rukunin azumi shine anniya, ma'ana niyya, l'intention. Dole ne idan zaka ɗauki azumin watan Ramadana sai da niyya, domin da yawa daga cikin mutane sun ɗauki azumi kamar tradition, ma'ana kamar wani aikin gargajiya ne kawai yi ake. Ramadana ya shigo, waye barka barka, shikenan kawai sai a yi ta azumi haka babu niyya. Zaka samu duk daga cikin musulmi haka suke, kawai tunda Ramadan ya shigo a yaye mana juna, shikenan gobe yayi sahuri yayi buɗe baki, shi ya ɗauka kawai ɗaukar sahurin da buɗe bakin shine azumin. Alhalin shi niyyan nan, ka ƙudurta niyyar azumin wajibi ne, rukuni ne. Idan kai azumi 100 ba niyya, aikin maza kai. Da haka ashe shi azumin rukunin shi na farko shine anniya, ma'ana l'intention. Wannan niyya, ƴan uwa, ya ake ɗaukar niyya azumi? Abu na farko shine ita niyya dai ka sani ɗan uwana, a zuciya ake ƙudurta ta. Zaka ƙudurta a zuciyarka ne ka ɗauki niyyar azumin watan Ramadan. Ƴan uwa, wannan ƙudurtawa ko ba wai zaka faɗa ba ne da baki ka ce Allahumma inni nawaitu sawmi ramadana fi wilayati kaza fi mahallati kaza. A'a, wannan kawai shirme ne, tatsuniya ne aka ɗauko aka sa cikin addini. Amma abin da ya tabbata addini shi niyya ta ibada kawai a zuciya za ka ƙudurta ta. Kamar yanzu misali kana so ka wa wani naushi ka buge shi, SK cewa kake a cikin zuciyarka zan yi niyya in bugi wani, ba sai dai ka mishi bugu ba. So haka yake addini, duk abin da zaka yi niyya na ibada zuciya zaka ƙudurta. Sannan shi niyya azumin watan Ramadana ana yin ta ne kala biyu, ma'ana ana ɗaukan ta ne a hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, kana iya ɗaukan niyya ƙwaya ɗaya ta azumin watan Ramadana gaba ɗaya. Misali yau aka ce an ga wata na watan Ramadana, an ga wata ko, kai kuma sai ka ce ni wane a zuciya ka ƙudurta na ɗauki niyya zan azumci watan Ramadana gaba ɗayansa. Wannan niyyar da kai ƙwaya ɗaya ta wadatar kullum kai ta azumin ka ba tare da ka jaddada niyya ba. Kun yi hanya ta farko. To me dalilin malamai akan wannan? Suka ce Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasum. Allah ya ce wanda ya ga wata ya azumce shi. Sai Allah ya ambanci wata akan wani abu guda. Da haka malamai suka yi fatawa to ashe niyya guda na iya wadatas kai azumin gaba ɗayansa ba tare da ka jaddada niyya ba. Wanda kuma shi yafi maka ma sauƙi, dan kalkaje ka wayi gari wata rana ka mance baka yi niyya ba, ko ka makara baka yi niyya ba kuma har alfijir ya keto. Dan haka ashe zaka kudurta ne cewa wata Ramadana ya kama ko, sai kudurta zuciya ka zan yi azumin wata Ramadana gaba ɗaya. Ita wannan niyya ta azumin wata Ramadana gaba ɗaya na karewa akan sharadi guda. Me sharadin shine ka kwanta rashin lafiya. Kaga in kwanta rashin lafiya baka yi azumi ba, wata niyyar ta warware. In zaka sake ɗaukar wani kuma sai ka jaddada niyya. Allura ko kuma kin regil. Da haka yanzu kuma da ka warke daga regil sai ki sake ɗaukar niyya. In dai ba samu breaking down din niyyar ba, ba samu wani abu da ya katse azumin ba, to wannan niyyar ƙwaya ɗaya tana iya wadatarwa ka azumci watan gaba ɗayansa. Hanya ta biyu da ake ɗaukar niyya shine at-tajdid, ma'ana jaddada niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, babu azumi ga wanda bai kwana da niyya ba. Da haka shi jaddada niyya shi aka fi maso. Ma'ana gobe za a azumi na farko, da daddare sai ka ƙudurci niyya cewa za ka yi azumi ɗaya na gobe, a zuciya ka ƙudurtawa. In kuma ka tabbatar kana da tabbas ka tashi da asuba, to ka bari sai ka tashi gurin sahur sai ƙudurci niyyar. In ka san kuma kai kana da nauyin bacci, kalkai wannan garajen.
Ka ƙudurta niyyarka sai ka kwanta. Kaga ko da ma an samu akasi sai da rana ta zo ka tashi lahiya launi, ka kwana da azumin ka. Amma ya kasance ba kwana da niyya ba kuma ka tashi rana ta huto, aikin banza ne. Domin niyya sharɗanta shine a ɗauke ta kafin fitowa alfijir. Idan sai bayan alfijir aka ɗauke ta, ta zama kawai hira ce, ba niyya ba ce. Wannan shine bayani akan niyya. Rukuni na biyu daga cikin rukunin azumi guda uku shine kamewa daga ci da sha da kuma saduwa da iyali tun daga fitowar rana har faɗuwarta. Dole ne mutum ya kame daga ci da sha da kuma saduwa da iyali gaba ɗaya tun daga ainihin fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. In rana ta faɗa ko ka ci ka sha ka sadar da iyalinka ya halatta. Amma abin da ya shafi daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana ne haramun ne kai. Da haka sai an samu wannan rukunin ya tabbata azumi ke tabbatuwa. Rukuni na ƙarshe ne az-zamanu aw al-waqtu lisiyam, ma'ana zamanin yin azumin ko kuma lokacin yin azumin. Dole ne azumin watan Ramadana ka ɗauke shi daga wannan lokacin da aka ƙayyade, ma'ana kafin fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Ba za ka ce ba a'a ni yau azumi daga 13 ne, da 13 à 20, a ni yau azumi da zan yi da ƙarfe 1 rana ne zuwa magariba. Azumin ka bai yi ba, ka yi shirme. Ko kuma ka ce a ni yau azumi na da ƙarfe 6 zan ɗauka zuwa la'asar, c'est bon, demi journée c'est bon, je clôture. Ah, wannan ba wannan shirme kai. Dole a samu niyya kuma a samu zamanin na azumin. Me zamanin azumin shine kafin fitowar alfijir ka ɗaura niyya, faɗuwar rana ka tseda. Sai an samu wannan zamanin cikakke, ko da a ƙasar ku awa 20 ake kafin magariba, sai an samu wannan. Don haka a taƙaice dole a samu zamanin azumin. Ba za ka ce ba ni daga ƙarfe 10 zan ɗauka zuwa magariba, a'a, dole ne sai ya zama to daga kafin mutuwa alfijir zuwa faɗuwar rana. Wannan su ne rukunin azumi guda uku da ya wajaba akan dukkan musulmi ya san su. Insha Allah ƴan a bidiyo na gaba zan yi bayani akan sharuɗan ingancin azumi guda biyar. Akwai wasu sharuɗa guda biyar, les conditions de validité du jeûne, ma'ana wasu sharuɗa ne sai in an same su azumin ke samun tabbaci guda biyar. In Allah da a bidiyo na gaba da ka ci gaba da bibiyan mu a shan mu ta YouTube Alfasaha ko saman Facebook da sauran ma'ana ainihin shafiffukan mu na ainihin yana ta gizo-gizo domin ka riƙa samun darussan akai-akai insha Allah. Da haka wannan bidiyo ɗan ka yaɗa shi, azumi ya kusa, ka riƙa yaɗa alheri. In ka samu bidiyo irin wannan na alheri, yaɗa zuwa ga abokan arziki cikin group da WhatsApp insha Allah domin su amfana ka samu lada. Wasu.